Da ya shigo kuma sai na Aisha tana jira ta ga manzo Allah ya mayar masa da aiki daidai da abin da ya faɗa, sai ta ga ya girmama shi kuma. Kaga magana ya zama akasi. To dama fasalin akan wannan yake magana. Ba zai yiwu manzo Allah abin da ka gani a zahiri shi ya zama ya ɓoye ba. Sai ka ce to ai gashi yanzu an ga yadda yi da wannan Uyayna bin Husayn, ga kuma abin da ya yi mashi na ladabi a fili. Abin ya zama akasi kenan. Ya kamata da ya ce tur da shi, da kuma ya ce ya shigo da bai girma ba, sai ce fita ka babu. Sai kawai ya ce masa, me yasa zaka shigo ɗaki ba sallama? Sai ya ce ai ni ba na sallama. Dama kafiri ne. Ce ai ni ba na, ban taɓa wani dan wani cikin gidan Mudaru sallama ba. To shine malam ke cewa, sai ya ce to fal jawabu, amsan anan, anna fi'lahu sallallahu alaihi wasallam, shi ma'aiki abin da yayi ma shi Uyayna shine na taransa da girmama shi har ya saurare shi, suka yi fira har yana dariya yana burbushi. Na'am.
كان استئلافا لمثله وتأديبا لنفسه.
Wannan ya mashi na isti'lafan libisli, don ire-irensa. Shi dama bayan ya tafi sai na Aisha ta ce wannan kuma waye? Sai ce al ahmaqul guba'u, wannan sunan shi wawa da shugabanci. Haka yake, aikin shi ba kyau, maganganunsa ba kyau, amma Allah ya hore mashi mabiya. To abinda kuma annabi ke nema kenan, a samu mutum mai, yanzu misali ni a koko a misali Tukur ne yana fatin PDP, wannan kuma Garba ne yana fatin PDP. Garba na da mabiya ba ɗan kaɗan ba, Tukur ko shi kaɗan shi ne. Sai suka je suna so su koma fatin APC, suka je gun gwamna ko kuma shugaban fati. Don Allah wa zai fitara a cikinsu? Mai jama'a ko wanda yake shi kadai? Ko ba haka ba? To shi mutum ne mai jama'an gaske, shi a makul wada'u mai jama'a sosai a cikin mutanensa. Za a ce ai irin shi ake nema don a jawo su zuwa addinin musulunci. Shi kadai in ya shigo, runduna da yawa za ta shigo. Lokacin da manzo Allah sahabbai suke ta maganganu akan Ashama Najashi, sarkin Habasha, me ya faru? Sarki ne mai mulki a yanki mai girma a ƙasar Afirka, amma da ya musulunta mutum ɗaya bai rage ba, duk sai da suka musulunta. Ya za ka yi da irin wannan? To saboda haka shi yasa sai manzo Allah ya tare shi sosai, ya ja shi. Shi ne malam yake cewa ai isti'lafan, manzo Allah ya yi ne don ya taro, ya jawo shi, wato ire-iren su ana jawo su ne. Wata ɗiban li nafsihi, kuma ya zamo an masa abin da zai ji daɗi har ya bi addinin musulunci, kuma ya shiga kuma ƙarshen musulunta ɗin.
ليتمكن إيمانه.
Don imaninsa ya tabbata.
ويدخل في الإسلام بسبب أتباعه.
Bisa babihi atba, saboda shi kuma a samu wanda za su musulunta da yawa.
ويراه مثله.
Manyan mutane ire-iren shi wanda suke da mabiya sai su ga.
فينجذب بذلك إلى الإسلام.
Sai wannan ya jawo su. Ai da yawa za ka ga manyan mutane wanda suke ma siyasa, da zarar mutum ɗaya a cikinsu babba ya bi, to a hankali za ka ga sauran suna bi, a hankali za ka ga suna tafiya. Kaɗan ne za ka ga sun zama ba su bi shi ba.
ومثل هذا على هذا الوجه
To irin wannan in ya faru akan wannan fuska, kakka damu da cewa manzon Allah kafin ya shigo ya ce masa bisa ibnul ashirati, kuma da ya shigo gashi ya sake masa fuska suna fira, kuma har yana murmushi yana dariya. Na'am.
خرج من حد مدارة الدنيا إلى السياسة الدينية.
Wai ce malam yanzu ba ana maganan tunda ana so a jawo shi ne da mabiya, ba ana maganan mudaranci na duniya ba ne. Ma'anar mudaranci na duniya shine kai rayuwa da mutum ka san wannan mugu ne ko azzalimi ne ko baya son ka, gashi kuna tare, to rabuwa da shi haɗari ne a wurinka. Nemi wani hanya za ka riƙa rayuwa da shi a zauna lafiya. Shi bai gane ka, tun da dai ka san yadda kuke rayuwa da shi, ai za ka yi hattara da shi, ko ba haka ba? Za ka yi hattara da shi, ba komai ne naka za ka sake jiki tare da shi ba. Wannan shi ake ce ma mudaranci. Sai ma ya ce wannan irin wannan da irin wannan mutumin ba maganin mudarancin duniya ba ne. A siyasa addiniya ana maganin ne yanayin yadda za a samu ƙarfi na addinin musulunci. Shi to da yana da mabiya, yana da mabiya, za a saurare shi. To shine ma ya ce ba maganin mudaranci ba ne. Ba za a cewa a bu'istu mudariya, ni an aiko ni ne in zama mai mudaranci, mana in zama mai iya mu'amala da mutane. Ko yaya kake, manzo Allah zai fuskance ka. Wanda zaka ji